Mun gayyace ku ne domin yau ku shaida zaman farko waɗanda sababbin jami'ai jam'iyyar PDP na riko wanda uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta naɗa wannan satin da ya wuce. An ƙaddamar da 'yan kwamiti, an rantsar da su ran Monday 22 ga watan 1, kuma Allah ya kawo mu yau ga mu za mu fara aiki a jihar Katsina. Muka ga ya dace ko ba komai a sanar da jama'ar jihar Katsina, especially 'ya'yan jam'iyyar PDP, cewar sabbin masu riko sun zo jihar Katsina domin su riƙe PDP, domin tabbatar da muhimmancinta da ci gabanta da samun nasararta a jihar Katsina. A nan ko ba komai mun zo da ƙudurori kamar guda biyar zuwa shida wanda wannan kwamiti namu zai mai da hankali a kansu. Wannan al'amura shine na farko, mu tabbatar da 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Katsina sun zauna lafiya. Babban al'amari shine unity na jam'iyya na 'ya'yan jam'iyyar PDP. Na biyu, shin menene yake faruwa da ƙalubalen da yake faruwa a jam'iyyar nan tamu? Ko ba komai wannan kwamiti na caretaker su yi bakin ƙoƙari su tabbatar cewar sun gyara al'amura, sun saita al'amura domin samun zaman lafiya a waɗannan jam'iyya tamu mai albarka a jihar Katsina. Na uku, akwai abubuwa da suka taso wanda ko ba komai akwai zaɓe na by elections a constituency na mazaɓar majalisar tarayya na Faskari da Kankara da Sabuwa wanda yana tafe, kuma mu ma mun shiga wannan hidima, za mu zo mu shige ta. Ko ba komai Allah ya taimake mu samu wannan nasara da muke tabbatarwa da wannan ɗan majalisa namu. So kamar yadda na ce, babban al'amari ga wannan 'ya'yan kwamiti shine a tabbatar da an daidaita sahu, an daidaita 'ya'yan jam'iyya. Duk wani yanayi da aka tsinci kai na rashin saɓani da wasu al'amura, wannan caretaker kwamiti su ne suka zo domin su tabbatar cewar in Allah ya yarda za mu yi saitin jama'a kuma za mu daidaita jama'a domin samun nasarar wannan jam'iyya tamu. So a ƙarshe muna godiya ƙwarai da gaske yadda kuka zo lafiya, Allah ya sa ku koma gida lafiya.